Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 45. Siyama ta riƙe hannuna, mu je in raka ki. Sai muka fito tare da ita tana riƙe da hannuna. Ni dai har Siyama ma kunyata nake ji, balle kuma Momi. Nana ma da zan je gurinta sai na soma jin kunyata kamar ba zan iya zuwa ba. Momi. Bayan fitar Ata da Siyama sai Momi ta miƙe tsaye tare da Hajiya Ramatu suka nufi ɗakinta. Hajiya Ramatu na mata ya gajiyar biki. Alhamdulillah. Momi ta faɗa tana zauna a saman gado. Hajiya Ramatu kuma ta zauna a kujera. Sai da suka fara hirar ɗaurin aure da taron da aka yi, wanda Momi bata sa ran za a yi ba, sannan Hajiya Ramatu ta ce ai kowa ya yi mamakin jin auren nan daga sama, amma dai sati na sama za a kai masa matarsa ko? A'a ba yanzu ba ai, yarinya ma da yanzu ake son ta fara makaranta? An dai yi auren ne kawai saboda hankalin kowa ya kwanta, kuma a san mijinta. Kin ga ba wani zancen wane na so wane na so. A'a wallahi, kar ku tauye masa haƙi. Yaushe rabon ma da a ɗaura mutum aure kuma amaryarsa bata tare a ranar ba. Ai an bar wannan yayin ko a ƙauye. Balle har a ɗebi wasu shekaru tana gida? Wani namijin ne zai ɗaukar muku haka? To ai shi ya san da maganar karatun nata tun ba yau ba. To karatu yana hana aure ne? Ai aure baya hana karatu, kuma karatu baya hana aure. Ta yi karatunta a ƙarƙashin kulawarsa. Zai ma fi daɗi hakan akan a ce tana gaban ku a zaune. Ai abin ma bai burge ba. Kar ki biye kowa, ki bar mata ta tare a ɗakin mijinta, kar ma a ja abin da nisa. Haba Hajiya, ba a fa shirya komai ba. Shiri yanzu har wani wahala ne da shi? Lefe ne ko tana ɗakinsa zai iya mata. Kayan ɗaki kuma a rana ɗaya za a iya siyowa in dai a ƙasar nan ne. Sai dai idan gyara gida ko fenti, ko kuma ya koma sabon gidan da Alhaji ya gina a wurin Road. Ba dole sai an tsaya gina wani ba. Ani ba na ma son ya raba musu gida da Rahama, gara dai ya haɗe su su zauna a guri ɗaya. Ni ku har kin tuna min da ita. Wai ta ji yayi auren nan ne? Wallahi ban sani ba, amma ai ba za ta rasa ji ba, tunda ƴan uwanta sun sani, matan abokan Aliyu ma sun sani. Kin san fa har yanzu tana Dubai. Haba dan Allah, ko wannan bai isa ya sa ki bar masa matarsa ta tare ba? Ai ko dan wannan haushin ya isa ya sa ki bar ta ta tare. Zaman gidan na meye kuma? Yanzu zamanta a nan ai tashin hankali ne a gurinsa fiye da ba a ɗaura auren ba. Hajiya yarinya nan fa bata iya komai ba, bata san komai ba, ko girki ba na jin ta iya, ga kuma karatun da take so ta yi. Karatu ai ana iya yin shi a gidan miji. Ni ba da aure na na HND na ba? Yar waje na ma Sumayya ai da aurenta har da yara huɗu ta yi karatu. Abinci kuma gobe idan zaki shirya abin karyawa sai ki kira ta, ki shirya a gabanta ta gani ko kuma ki ma sa ta ta yi kina gani. Kamun satin nan da za ta tare ta iya abin da ta iya, sauran ta koya a can. Amma wallahi kar ki yadda ta daɗe a gidan nan. Ina tabbatar miki ko sati biyu ta a gidan nan sai Aliyu ya fara nuna miki damuwarsa. Kan Rahama ta dawo ai a bar shi ya tare da matarsa. Tana zuwa ta tarar da wata. Ba saboda haka aka yi auren ba ne? Momi ta yi shiru tana nazarin maganganunta. Ta san gaskiya Hajiya Ramatu ta faɗa, ita kanta ta yi wannan tunanin, amma ba ta so Ata da Nana su ga kamar ta matsa musu ne. To sai dai idan na ji ta bakin mahaifiyar yarinya, idan ta yadda. Ai yadda ma za ta yi. Wa ke son a ɗaura wa ‘yarsa aure kuma ta ci gaba da zama da shi? Wannan ai sai rashin kunya ya shiga ciki. Kin ga yadda yake kiranta a waya ɗazu? Ni abin har mamaki yake bani. Kar ki takura masa, wallahi ki ban matarsa ta tare. Komai sai ta koya a can. Idan ma makarantar koyon girki zai kai ta can dai su ƙarata. Momi ta yi murmushin jin daɗi. Zan duba Hajiya Ramatu, ko dan saboda Rahama da ta tafi ta bar shi ta dawo ta tarar da shi da wata. Shi ne ai, Allah dai ya ba su zaman lafiya kuma ya haɗa kansu. Amin. Cewar Momi tana miƙewa tsaye ganin Hajiya Ramatun ita ma ta tashi. Rahama. Wani irin baƙin ciki ne ya cika mata zuciya, sai hararar waya take kamar Aliyu na gabanta. Wani Aliyu zai makishiya? Ki ji fa? Munira ta taɓe baki. A dama na san za a rina. Dama can ba ya fara gajiya da ke ba? Gashi na aitin yanzu kin fara gani. Kuma ya rasa da wacce zai haɗa ki kishi wai sai wannan yarinya. Ai wallahi ki ma gode wa Allah ba kya garin. Ke ƙasar ma gaba ɗaya, da zancen sai ya fi haka. Ai wallahi daga nan ma ni gaba zan ƙara yi. Sai ya raina kansa da wannan ƙazamar. Sannan idan ya dawo ya ba da haƙuri in koma. Au, ke komawa ma zaki? Munira to ya na iya, ina son mijina, kuma don wata banza ta aure shi ai bai kamata na ƙyale ta da shi ba. Yanzu ya haɗa ki kishi da wata banza mara asali kuma 'yar aikin gidanki? Ya haɗa ki kishi da talaka ƙaramar yarinya kamar wannan? Bai faɗa miki zai yi aure ba? Sai da aka ɗaura sannan kika ji, shi ma a bakin ƙawayenki? Haba Rahama, ki daina abu kamar so ya haukata ki mana. Dan zai ƙara aure sai ya wulaƙanta uwar gidansa? A haka zaki je ku zauna?
Iyakar wulaƙanci bawan Allah nan fa ya miki shi. Hawaye ne suka cika idanta, sai a yanzu take jin ba daɗi domin a ɗazu haushi kawai take ji. Amma a yanzu ta so maganin rashin kyautawar da Aliyu ya yi mata. Ki daina damuwa, ki manta da komai, ki yi ƙibar ki ki mulmule. Yau ko rabuwa Aliyu ya da ke shi yake da asara. Dadinmu na can yana nema miki ƙodar da Aliyu ya kasa nema miki saboda ya gaji da ke. Ashe wai nan shi aure zai. Yanzu ko rabuwa ya da ke, idan kika samu lafiya sai ki auri mai haihuwa, shi kuma ya je can ya karata da amaryarsa. Ko a mafarki ban taɓa zaton zai min haka ba. Ban taɓa tsammanin haka ba ko a mafarki. Ai namiji ba shi da tabbas. Namiji? Ɗan kunama. Ai kar ki taɓa yadda zai so ki ke kaɗai, ke kaɗai ranki. Na shiga uku Munira, zuciyata kamar za ta narke nake ji. Na kasa yadda cewa tun ina raye Aliyu zai iya haɗa ni da wata. Wallahi ko bayan raina Aliyu ya auri wata bai kyauta wa soyayya da muka yi ba, balle kuma yanzu da nake a raye. Bayan kuma ya san larurata. Baya tsoron abin da zai same ni, yanzu kenan baya gudun ɓacin raina. Ashe Aliyu zai iya min haka? Wasu zafafan hawaye ne suka sako mata kamar ba gobe. Na shiga uku. Ni kishiya? Ni? Ai namijin kenan, kaɗan ma daga halinsa kika gani. Yanzu komai raba mana zai riƙa yi kenan? Yanzu Aliyu ba nawa ba ne ni kaɗai? Wayyo Allah na. Ta faɗa da wani hargagin kuka tana sakowa daga saman gado ta faɗo ƙasa tana wani irin kuka. Munira ta taso da sauri ta dawo kusa da ita. Yanzu akan wannan abin kike yin kuka? Ina son mijina Munira, ba zan iya ganin sa da wata ba. Ta ya zan rayu da Aliyu shi kuma ya rayu da wata? Ta ya Aliyu zai min haka? Munira, haukacewa zan yi. Wayyo zuciyata, na kasa yadda cewa Aliyu ya auri yarinyar nan. Haba Rahama, a hotel fa muke, hotel ɗin ma kuma na Dubai. Kina irin wannan ihun kina kuka ai sai su ɗauka wani abin ne su shigo. Gida nake so Munira, gida zan koma. Najeriya nake so, ki faɗa wa yaya ya kai ni, ya shirya mu koma gida. Munira, zan iya mutuwa. Ta faɗa tana ƙara narkewa tana wani irin kuka mai ban tausayi. Ita kaɗai ta san abin da take ji a yanzu. Ita kaɗai ta san yadda take jin son Aliyu, kuma yanzu a ce ya haɗa son nata da na wata. Me na masa? Me na masa Munira? Me yake damunsa? Anya kina ganin na cancanci irin wannan sakayyar? Kuka take sosai. Tun Munira na lallaɓa ta har ta gaji ta zuba mata ido. Kamun ta tashi zuwa ɗakin yayin nasu inda ya tare da matarsa. Bayan zuwa Munira da Rahama shi ma ya zo hutu da matarsa. Kusan shi yake kula da Munira da Rahama a lokacin da ya zo garin. Duk yadda Munira da yayanta suka so kwantar mata da hankali akan ta manta da Aliyu ta zamanta, amma sai ta kasa. Gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta sai kuka take, ta rasa inda za ta saka kanta. Sosai yayan nata ya ji haushin yadda take da kuma yadda ta tashi hankalinsa, domin shi ma yana ganin Aliyu ya nuna musu rashin kunya da kuma tozarci, domin shi a ganinsa abin da Aliyu ya bai kyauta ba. Ta ya ma zai auri wata can bayan matarsa ba ta da lafiya, tana cikin halin buƙatar taimakonsa, amma ya nuna halin ko in kulawa sai ma ya nemi ƙara aure. Wannan ai abin kunya ne kuma abin takaici. Har mominta sai da ta kira ta ta faɗa mata ta kwantar da hankalinta ta yi zamanta a Dubai ta huta, amma ta kasa ba wa zuciyarta haƙuri. A dole suka fara shirin komawa ta gida Najeriya gobe ita da Munira wacce za ta rako ta, dan shi bai shirya komawa ba a yanzu, domin bai gama shakatawarsa da matarsa ba. Ata. Siyama na gaba ina biye da ita, sai wata tafiya nake kamar mai jin nauyin taka ƙasa. Gaba ɗaya kunya na nake ji, na kasa sukuni na kasa sakewa har muka shiga ɗakin da take. Siyama ta yi sallama, ni kuma na kasa cewa komai, sai na zauna kusa da ƙofa kaina a ƙasa. Siyama kuma ta yi dariya ta fice. Gyara zamana ne na riƙe hannayena ina ta wasa da su a cikin gyalena. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana. Yau rana ce mai cike da farin ciki a gurina. Ban tsammaci zuwanta a lokacin da nake raye ba, kuma ban tsammaci zuwanta nan kusa ba. Amma sai gashi komai ya zo ta yadda ban yi zato ba. Na gode wa Allah da ya sa ina da rai aka yi auren nan. Ɗagowa ne na kalle ta sai na ga hawaye a idanta, murmushi kuma a fuskarta. Sake mai da kaina ne ƙasa domin har lokacin kunyarta nake ji. Irin kunyar da nake ji tun daga lokacin da aka ɗaura auren nan zuwa yanzu har mamaki take bani. Domin ni ban san ina da ita ba sai yanzu. Bayan sallar isha Hajiya Ramatu ta shigo ɓangaren da muke ita da Momi. Suka gaisa da Nana, sai Momi ta ce min na je ɓangaren ta za su yi magana da Nana. Ni kuma na tashi na fice, ban je ɓangaren nata ba sai na yi zama na a gurin da ake aje motoci. Ina ta tunani ni kaɗai. Cikin tunanin nawa kuwa har da tunanin Rahama. Ko a wani hali take yanzu? Kuma ya za ta ji idan ta ji cewar na auri Aliyu? Mama Fulani ma ya za ta ji? Na san dai ba za ta taɓa sona ba. Ita da Rahama kuma za su iya ci min mutunci ko goranta min a duk lokacin da suka gani. Kila ma har duka na sai Rahama ta yi, ta ce na aure mata miji. Ko tana Abujan, ko tana nan oho. Haka dai ne ta kawo wancan ina tura wancan har bacci ya soma ɗauka ta. Can kuma sai suka fito daga BQ ɗin. Momi na takawa a hankali tare da ƙawarta har suka iso gurin motar ƙawarta ta.
A lokacin ni kuma na miƙe tsaye da zummar komawa BQ ɗin. Sai Hajiya Ramatu ta riƙe baki. La, yanzu yarinyar nan a nan kika zauna? Baki je falon Hajiyan ba? Kunya take ji, dama ai na lura da takunta. Ni dai na wuce ban ce musu komai ba, sai wasa nake da 'yan yatsuna. Lokacin da na shiga BQ ɗin na yi zaton Nana za ta faɗa min abin da ya kawo momi gurinta, amma bata ce min komai ba, sai dai tana ta kallo na tana murmushi. A katifa ɗaya muka kwanta kamar yadda muka saba, sai dai jin kunya ta bai hana ni shigewa bayan ta na bacci na ba har gari ya waye. Misalin 7 da 'yan mintuna momi ta aiko Husna ta kira ni. Bata jira mun fita tare ba ta juya ta ficewarta. Ni kuma na miƙe tsaye na ɗauki hijabi na ina ƙoƙarin sakawa, Nana ta ce, "Kin yi dacen surika. Idan har abin ya ɗore a haka zaki ji daɗin zama da ita." Na kalle ta sai kuma na sauke ido na ƙasa. Kamar na tambaye ta abin da momi ta zo yi jiya, sai kuma na ɗauke kaina na fice daga BQ ɗin. Kamar jiya, yau ma da kunya na shiga ɓangaren nata. Sai na same ta a zaune a falo ita kaɗai tana kwaɓa fulawa. Har ƙasa na kai na gaishe ta, ta amsa min fuskarta da murmushi. "Shiga kicin, akwai atarugu da albasa, sai ki jajjaga min, zan shigo yanzu." Tashi ne na shiga kicin ɗin, na samu atarugun da albasa a cikin roba an aje a ƙasa, ga kuma turmi a kusa. Buɗe turmin na yanka albasa na fara dakawa, sannan na zuba atarugun na dake su a tare. Ina gamawa ta shigo ta ajiye fulawa ta kunna famfon ɗin kicin ta wanke hannunta. "Haɗe su kika yi?" "Eh, tare na same su ai." "Eh, ai ko a tare ne zaki iya rabawa. Saboda wani lokacin ba komai ake son haɗewa ba. Wani abun baya son albasa da yawa, wani kuma baya son atarugu da yawa. Shi yasa ake son rabawar. Daga yau kake sake haɗewa idan kina jajjage, kin ji?" To, daga haka ta nuna min inda zan murɗa a jikin gas ɗin. Sannan ta miƙo min wani abu mai ɗan tsawo ta nuna min inda zan matsa wuta ta fito, sai na saka a jikin gas ɗin. Cikin tsoro ne hakan sai ga gas ɗin ya kama da ƙarfi, sai kuma ta nuna min gurin ragewa da kuma yadda zan daidaita wutar. Ɗayan ma sa ni na kunna da kaina, ta ɗora ruwa a kai, ta bani doya wacce aka gyara ta ce na zuba a ciki kuma na rufe. Sannan ta nuna min yadda zan soya attarugun da albasa da yadda zan zuba kwai idan ya soyu. Sannan ta fita ta banna a kicin ɗin. Sosai na mai da hankali na ina yadda ta ce min. Daɗi nake ji, yau zan yi girki irin na masu kuɗi da kaina. Sai dai tsoron gas ɗin nake, ina ganin kamar fashewa zai yi ko kuma ya ja ni idan na matsa kusa da shi. Ta ce na soya tarugu da albasa. Idan ya soyu sai na rage wuta, na fasa ƙwai na kaɗa, sai na sa magi a ciki, sannan na zuba ƙwan, kuma kar na motsa. Idan ya yi sai na saka wannan ƙaton cokalin in juya. Kan na bari ya karye kuma kar ya yamutse. Idan ya gama sai na saka a wannan kular. Na yi haka har so. Ban ƙarasa faɗa abin da ke bakina ba na ji an riƙe min ƙugu an ɗora min kai a wuya. Me kike haɗawa? Saurin janye jikina ne na juya ina kyarma irin na tsoro. Ina wuni? Ina kwana? Ya faɗa yana jan kumatuna. Sai na yi ƙasa da kaina. Wai ga waye ya kalli ƙofar kicin ɗin sannan ya saka hannunsa biyu ya riƙe fuska ta ya sumbaci saman leɓe na. Sai ya saurin juya ya fice yana murmushi. Wani irin ƙazanta na ji kamar na cire bakina gaba ɗaya. Da sauri na zuba oman da ke kusa da famfon na wanke saman bakina, ina ta jin ƙyanƙyami. Ina ɗagowa sai na gan shi yana kallo na, sai kuma kunyarsa ta rufe ni. Murmushi ya ƙaraso kusa da ni ya sake riƙe fuskata, ina jin kamar na masa magana ko kuma na ihu, sai kuma na kasa yi, don ina jin kunya. Wannan karan ba iya saman bakina ya sumbata ba, bakinsa ya sa a cikin nawa ya riƙa jan yawun bakina yana haɗiyewa. Yana ta wasa da harshensa a cikin bakina. Daga harshen nasa ya turo min yawunsa kuma ya kwanto da ni hannunsa wanda hakan ya tilasta na haɗiyewa. Rintse idona ne na matse hannuna da jikina ina ƙoƙarin ƙanƙamewa guri ɗaya. A dole ya sake ni ya buɗe ƙofar baya ya fita daga kicin ɗin. Kakarin amai na fara yi wai ko yawun nasa da suka shiga bakina za su fito. Ashe Aliyu ƙazami ne na musamman? Duk tsaftar nan tasa ashe ta banza ce? Ta ya ma za ka saka bakinka a cikin bakin wani har ma ku yi musayar yawo? Ni da bana ma iya cin abinci a saitin bakin da wani ya ci? Na fi ƙarfin minti 10 ina ta kakarin amai sai ƙyanƙyami nake ji ina ta tofar da yawo. Sannan momi ta shigo. Ita ce ta lura da tarugun da ya fara ƙonewa don ni ban ma kula ba. Me kike yi har yayi haka? Na yi shiru ina ta tunanin abin da nake. Sai ta rage wutar ta fasa kwai da kanta sannan ta miƙo min na zuba. Har muka gama haɗa abin karin kumallon Aliyu bai sake shigowa kicin ɗin ba. Ni kuma ban daina tara yawu a bakina ina zuba a gurin famfon kicin ɗin ba, sai na zuba ruwa don bana son momi ta gani. Bayan na gama ita ta ƙarasa sauran, sai muka dawo falo muka jera komai. A gurin jerawan ma sai da ta nuna min yadda zan yi da kuma yadda zan aje komai a mahallinsa. Sannan ta zuba mana namu ni da Nana ta bani. Sai da zan wuce sannan na lura da Aliyu da ke zaune a saman kushin yana ta danna wayarsa kamar ba shi ne ya min abin da ya min ɗazu ba. Aisha, kun gaisa kuwa? Momi ta tambaya. Kamun na amsa sai ya ɗago kai ya kalle ni. A'a.
To idan kin gan shi ki riƙa gaishe shi, hakan na da kyau kin ji? Kuma kamin ki karya ki wanke bakinki da brush. To, ina kwana? Lafiya ƙalau. Ya amsa min fuskarsa babu murmushi ko wasa kamar ba shi ba. Ni kuma na fice ina masa kallon abin da ya min ɗazu. Ko da na isa BQ na samu Nana tana share saman barandan mu. Saurin ajiye kayan hannuna ne na zo na karɓi sharan na ƙarasa, sai ta koma cikin ɗaki ta zauna. Bayan na gama na je na same ta na ɗauko abin karyawan na aje mata. Na shiga na wanke bakina kamar yadda momi ta faɗa, sannan na zo muka karya. Ata, ina jin kamar bai dace a ce an miki aure har Hajiya na zancen tarewar ki sati mai zuwa ba, kuma a ce ‘yan uwana da ‘yan uwan mahaifinki ba su sani ba. Ina jin kamar hakan bai dace ba, kuma ina jin babu daɗi a duk lokacin da na tuna hakan. Sai dai babu yadda zan yi. Bayan mun gama cin abinci na take min wannan maganar. Gabana ya faɗi. Tarewa sati mai zuwa, Nana? Haka ta roƙa ita da matar da suka zo jiya, kuma ta ce idan na amince za ta faɗa mahaifin Aliyu. Sun faɗa min sun ɗauke nauyin komai, za su yi duk abin da ya dace, kuma za a haɗa miki kayan sakawarki, wasu tun daga nan, wasu kuma sai kin je can saboda ƙurewar lokaci. Ta ce ba za a yi wata hidima ba, amma tana son ta shirya 'yan walima saboda addu'a. Kuka na fara yi a take. Karatun fa, yanzu ya zan yi kenan, barin makarantar zan yi, kuma bokon ma ba za a saka ni ba? A'a, zancen karatunki ta ce yana nan, za ki ci gaba da karatunki ko bayan aure. A'a Nana, ni ban yadda ba wallahi, ba na so, na fasa auren ma gaba ɗaya, wallahi ba zan yadda ba, ba zan iya zama da shi ba. Wayyo Nana, dan Allah kar ki bari na tare. Shi ne abin da nake faɗa ina riƙo hannunta domin har ga Allah na tsorata da wani zaman aure a yanzu. Yoya ma zan yi zaman? Me ake cewa? Ya tsare-tsaren suke? Ni ba zan iya ba. Ga wannan ƙazantar da yake min, na san idan na je can sai ya sake min ita. Karatuna ma na san lalacewa zai. Babu abin da Nana take sai kallo na da fuskar tausayi domin kuka nake ba na wasa ba. Na riga na amsa musu, ba zan iya canza ba yanzu. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ƙara faɗawa jikinta ne na fashe da kuka ina goga mata majina kamar wata ƙaramar yarinya. Bata ce min komai ba bayan hawayen da take. Har na yi kuka na gama na tashi dan kaina na shiga ban ɗaki na wanke fuskata. Na saka yunifom ɗina na tafi makarantar Islamiyya kasancewar Lahadi ce ana zuwa da safe. Sai dai ban sake da kowa ba, duk wanda ya kalle ni ya san ina cikin damuwa, domin har ga Allah bana son tarewar. Gaba ɗaya ma sai na ji auren ya fita daga raina. Da 12 rana aka tashe mu, na dawo gida kamar wata mara lafiya. Abincin rana kawai na ci momi ta aiko wai na wanka za mu fita. Sai na shiga na yi wankan na shirya a cikin ɗaya daga cikin dogayen rigunan da Aliyu ya siyo min ranar da ya je shopping da ni. Amina aka aiko ta kira ni muka shiga mota tare muka ɗauki hanyar gidan Zara mai lalle. Kalar fata ta ta duba ta bani wasu abubuwa ta ce wannan na riƙa shafa a jikina idan zan kwanta, wannan kuma idan zan shiga wanka kamar da minti 10 haka. Ni dai jin ta kawai nake dan na san bani da niyyar yin abin da ta ce. Daga ranar ban sake zuwa makarantar Islamiyya ba, ban kuma sake sa Aliyu a idona ba. Idan dare ya sai momi ta aiko min da furut na sha. Bayan kwana 3 ta mayar da ni gurin wata ƙawarta da ke Abuja Road. A can aka yi ta cusa min wasu abubuwa da nake haɗiyewa da kyar. Idan na gama na shiga ban ɗaki ne kuka na son raina na fito. Dan na kasa sakewa a gidan, lokaci zuwa lokaci Amina da Siyama da Husna suke zuwa su duba ni. Da dare furut ake bani kamar yadda momi take min a can gida. Da safe kuma ba a bari na na karya da abu mai nauyi. Da na ci kaɗan sai a ce na bari haka. Sai a bani kaza mai magani da ɗaci na ci. Gashi tsoron matan nake domin na lura ita ba kamar momi ba. San ba ta wasa da yara balle ta sake da su. Ba kuma yau wulaƙanci ba ne, irin halin nan ne na dattijai. Kullum sai an kai ni gurin Zara ta gyara min jiki. Ta shafa min turare na jiki da na kai da kuma na tsuguno. Sannan ta bani ruwan magani ta ce ne wanka idan ta gama min dilka. Ni kaina a yanzu ina jin daɗin jikina domin fata jikina har wani sheƙi take. Ta yi laushi sosai fiye da da. Gashin kaina kuwa kamar ba nawa ba. Domin kullum cikin shafa masa mai take tana gyara shi. Ita kanta yaban kyau na take. Gaba ɗaya na koma kamar ba ni ba. Domin kuwa na fi da kyau da haske, duk wani datti na fuskata da na jikina sai da aka kawar da shi. Wata ƙabila ce ta zo ta auna ni, ko ina na jikina sai da ta auna sannan ta tafi. Haka na riƙa kwana a gidan kullum, idan na yi marmarin ganin Nana sai dai a kira min ita a waya, shi ma kuma idan Siyama ta zo ko Amina ko kuma Momi ta kira. Idan matar za ta haɗa wani abu da bai kai ya kawo ko mara nauyi sai ta kira ni ta riƙa nuna min, tana tambaya ta ko na gane. Ko ban gane ba cewa nake na gane saboda kawai a wuce gurin. Sai dai kullum sai na sha kukan dare ni kaɗai ba tare da kowa ya sani ba. Aliyu. Sai da Ata ta wuce sannan ya miƙe tsaye nufi daina ɗaya na faɗin, "Momi, tare kuka shirya abin karyawan ne?" "Eh, wai ina ɗan koya mata ne kamin ta je can ta koya gaba ɗaya." Shiru ya bai ce komai ba har ya zauna ya zuba wa kansa abincin.
Sannan ya so mace yana tunanin abin da ya ma'ata ɗazu, sai murmushi kawai yake a zuciyarsa. Aliyu, yarinya nan tana son karatu sosai fa. Ɗago kai ya kalli Momi. Na sani, shi yasa na shigar da ita Islamiyya ai. Bokon ma kuma zan saka ta nan ba da daɗewa ba insha Allah. Ina jin tsoron kan auren ku ya sa karatun yarinyar nan ya tarwatse. Saboda me? Idan har za ta yi zaman aure ai zan bata ta yi karatunta. Ba ni da matsala da wannan. Amma Momi, sai kuma ya shiru ya kasa ƙarasawa. Momi ta shiga zuba da abincinsa tana tambayarsa. Amma me? Har tsawon wani lokaci za ta ɗauka a gida tana karatun? Karatu yana da lokaci ne? Na yi magana da daɗin ka jiya saboda Hajiya Ramatu ta kawo wata shawara, har ta sa ni dole sai da na je BQ ne wa Nana magana. To ita ma ta amince, ta ce mana ba matsala. Da na faɗa a daɗin ka sai ya ce shi babu ruwan shi, shawara ta rage tamu. Kuma da na kira babbar yayar ku bayan sallah asuba na faɗa mata komai, ita ma sai ta bani shawara makamanciyar wadda Hajiya Ramatu ta bani. Dagowa yana kallon ta, gabansa na faɗuwa. Yana jin tsoron kar dai wani abin ne ya bullo daban. Wataƙila a ce ya kai Ata wata makarantar boko a Abuja ko ƙasar waje, ko kuma ya batta a gida har na wani lokaci mai tsawo, wanda yake jin cewar ba zai iya hakan ba. Wani abin ne? Sai da Momi ta gama warewa Daɗi abin karyawarsa sannan ta ce, wai mun yanke shawarar Ata ta tare a ɗakinta ne ranar Asabar mai zuwa. Wani irin daɗi da mamaki da annashuwa da farin ciki ne ya cike Aliyu. Amma ya yi ƙoƙarin dannewa saboda kar Momi ta ga haukarsa ko rashin kunyarsa. Ya yi murmushin da ke nuna jin daɗinsa amma a ɓoye. Sai dai duk wani jin daɗi na ainihi yana cikin ruhinsa. Amma Momi ta yarda? Aisha ai ba ta da matsala, duk inda aka bi da ita nan za ta bi. Nana ma kuma ta amince, har ma ta mana godiya jin cewar an ɗauke mata komai. Masha Allah, to Allah ya tabbatar da alheri. Amin, sai ka fara shirye-shirye tun yanzu. Momi ta faɗa sannan ta ɗauki kayan abincin ta fice. To, masu shirye-shirye, kuma sai ku fara shirye-shirye. Kamar dai na ji an ce walima za a yi ita ma saboda addu'a. Duk masu cogen takalmin nan sai su mayar su ɗauki carbi saboda addu'a za a taya su. Rahama, ina taya ki jaje, kuma Allah ya sa ya zama darasi a gare ki, ki zama mai biyayyar miji da kwantar da kai, sannan kuma ki zauna da abokiyar zaman ki lafiya. Aliyu da Ata, ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa wa aure albarka. Abokan hira, ma haɗu da ku a kashi na gaba domin kai amarya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.